Ba za su karɓa ba, ni ina iya riƙa. Allah kaɗai ya san wanda za ka mora. Ban taɓa haihuwar mace ba, duk ɗiyana maza ne. Amma ni ina iya riƙe ta, duk da su ba za su iya ba. An ba mahaifiyar shi ta ƙi ansa. An ba baban shi da ya haife shi, matar baban shi ta ce sai dai ya rabu da ita. Ita kuma uwarta ta ce ba ta buƙata. Shi ma jiya ya nemo yarinyar ya ce a tahi a miƙa min ita. In nemi wanda ya ban ita, kuma ba wanda ya ban ita illa shi ya kawo min ita.
Yanzu ita wani hali yarinyar take ciki?
Halin da take ciki taɓin ƙwaƙwalwa ne. Mutane suka ce iska, to na kai ta gurin doka na Tsafe, ya ce min matsalar ruwan mahaifa. Na sake na kawo ta nan Gusau, su ma sun ce min ruwan mahaifa ne. Amma in ina iya har Kano ana ba da maganin shi. To ban dai taɓa gwada na asibiti ba, amma ina karɓar na gargajiya wanda har ya zanto in kai magana ta ce maka i, ko kuma in an buge ta ta nuna inda aka buge ta. Da haka dai muke rayuwa da ita.
Yanzu akwai wani sauƙi da kin ka samu bisa ga da kike da ita a da?
Ba ƙarami ba.
Da ya take?
Da in ta tafi bata san ta dawo ba. Ga lokacin da aka kawo ta, ta taɓa tafiya, ƙarshen da ta ɓace har sai da ta kwana ta yini. Can cikin duwatsu aka gano ta. Sannan kuma daga wannan na ji abin ya ban tsoro, na sake ɗaukar ta na mai da ita garinmu can wurin iyayena. Can ma ɗin da ta ɓace ba a taɓa gano ta sai cikin maƙabarta. To yanzu ba ta wannan tafiya. Duk yawon ta iyakar ta cikin gida.
Yanzu tana gane ki kuma tana son zama da ke ko kuma ya?
Eh to, tunda na kai ma uwarta ita su gana, na ce mata halin rayuwa ba wanda ke da tabbacin girma tare da wani, kowa ya san kowa. Na kai mata ita, na ce mata ga take kwana 3 gare ki, in zan wuce zan maki magana. Diya na tashi tahowa ce ta kuka ba ta zama na, sai ya ja ni ya kai ni cikin gida. Ya samu bel ɗin shi ya dingi dukana. Da takalmin shi boot na zuwa aiki ya dingi buga man shi ga kai. Sai da maƙota guda biyu suka hito maza suka zo suka yi mai magana, ya ce a ƙyale ni, a ƙyale shi. A bari ni na gagari iyayena, to ni ban gagare shi ba. Yasira.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 28.
Ke asalin ina ce?
Asalin ƴan Kuza ce.
Ƴan Kuza, ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara ko?
Ƙwarai.
A ga ki a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ke Gusau. Me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni akan mai gidana, kes ɗin mijina ne ya kawo ni.
A kuna tare ko kun rabu?
Muna nan tare da shi, ba mu rabu ba.
A to, me ya faru?
Abin da dai ya faru daga jiya ne. Na kai iya Kura na anso mata magani. Da na anso mata magani sai na biyo wajen shi. Sai na buga mishi ƙofa da sunan ya buɗe, ga mu mun zo. Ya buga ƙofa na ɗaya bai buɗe ba, na buga na biyu bai buɗe ba, na uku sai ya buɗewa, sai cewa in ya fito sai ya ji ma. Na ce to ka gane ko su waye kenan suka zo. Sai na ji shiru bai fita ba, sai na zagaye ta baya da ke ƙofa biyu ce. Ko da zan je in diba sai na gan shi da wata mace, ya riga ya buɗe ma mace ƙofa ta fita ta baya, tunda ni ina ta tsakar gida. Ko da ya buɗe mata ƙofa sai na tunkari matar. Na ce mata ke baiwar Allah, abin da nake so in gaya miki, kin ga dai a matsayin ki wallahi a haife kin haife ni. Sannan ke a matsayin yaya kin yi yaya kin yi ƙani da shi. Ta ce man tabbacin haka ne. Ai ita ya ce mata bai da mata. Na ce to ni gashi ni ce matar shi na zo. Muna nan dai muna sa in sa tsakanin ni da ita, ta ɗaga hannu ta kai man mari, rikici ya rakace tsakanin ni da ita. Yana zuwa sai ya cire hannuna ga jikin matar, ya ce ta sa hijabi ta wuce ta gida. Ni sai ya murɗe hannuna, sai ya ja ni ya kai ni cikin gida. Ya samu bel ɗin shi ya dingi dukana. Da takalmin shi boot na zuwa aiki ya dingi buga man shi ga kai. Sai da maƙota guda biyu suka hito maza suka zo suka yi mai magana, ya ce a ƙyale ni, a ƙyale shi. A bari ni na gagari iyayena, to ni ban gagare shi ba. Shi zai man hukuncin da tun da ni na ce ban ce. A matsayin shi ni yanzu na sace mashi kaya na siyar. Na mishi abin da shi bai mata ba. Na ce mashi to ni kayan da na sata ban san su ba, amma kuma ba aure na yake ba. Saboda haka sai ya kira da sajan da inspector su zo su fitar da ni waje. Aka ɗauki, suka ce mai in fita, an ba da umarnin kar in ƙara shiga bariki. Na ce mashi to shikenan, sai na taso na hito masa bara.
Sai ya ce ina ɗiyan shi? Na ce ɗiya ka san inda suke, tunda ka san inda ka ajiye ni, kuma ɗiyan muna nan tare da su.
Dama kun rabu da shi ya?
Ba mu rabu da shi ba. Daga in tafi gida akan matsalar rashin kuɗin abincin Gusau, sai ya ce in koma Tsafe, in ban koma Tsafe ba, ba zai ban abinci ba. Sai muka koma Tsafen. A Tsafen dai abin da yake yi Gusau ɗin dai 2,000, sai mun kwana 15 haka ɗin ne can gurin.
Kullum 2,000 ko kuma?
Yau in ya ban 2,000 sai na ya kwana 15 kafin ya ƙara mana.
Zai sayo maki kayan abinci ne a ajiye maki?
Babu abin da zai siyo wanda zai kawo man shi, babu shi. Bakin naira na 2,000 ita kaɗai ce tsurarta zai kawo maka.
Da ke da 'ya'yana?
Da ni da 'ya'ya huɗu.
Akwai ɗan shekara, ɗan shekara, ɗan shekara na?
Akwai ɗan shekara 16.
Ɗan ɗanki ne?
Ɗan ɗana ne. Akwai ɗan shekara 13.
Shi ma ɗanki ne?
Shi ma ɗana ne. Akwai ɗan shekara 9. Shi ma ɗana ne. Duk ina nan tare da su.
To na huɗu da wa?
Ba ni ce nan ta huɗu. Dama su kaɗai na haifa, uku gare ni. Sai wannan da aka kawo mani yanzu.
A ita mata ta farko, ‘'ya'ya nawa gare ta?
Ita matar shi ta farko ɗiyanta bakwai da shi.
To kuma duk tare kuke zaune bariki da shiya?
Can dai can bariki muke zaune da shi a can kafin in baro shi.
A ita matar tashi ta farko?
Ita yanzu ba ta nan, tana Abuja.
Can ya aje ta koko sun rabu?
Can ya aje ta a bariki, amma dai gaskiya yanzu ba a bariki suke ba. Suna ko madalla ne wani.
To har yanzu akwai aure tsakanin su koko ne?
Wallahi shi ne ban da masaniya. Haka Allah, suna da aure ba su da aure, wallahi ban da masaniya wannan. Amma ɗanta yana zuwa gurina. Babban ya zo ya yi sati, sati 2 ya koma, ya ce bai iya rayuwar da ni ina yi mamansa, da na ce mishi ta zama dole gare ni. Saboda iya dai aka nemi alfarma in masa su nake yi.
Da kin ka koma can Tsafe, ya rayuwa ta kasance?
Abin da ya kasance ya fi ma na Gusau. Dan dai bambancin da na Gusau, ba su ɗauka abin da ke kwata su wanke su ci. Abu ya zanto har maƙota sai ka ji ana cewa an dafa abinci ba a gani ba, ana tsammanin kamar ɗiyana ke ɗiba. Duk wannan abun ya kasance ga rayuwa dan an ga ba mana yake ba. Mafari kenan sai ne haƙura da zaman barikin muka koma a Tsafe. To wallahi a Tsafe har dussa na auna na bada, an je an niƙo ta mun ci tuwo. Mahaifin shi ma ya san ya zo wuri na ya iske ni da dussa ina tuwon muna ci. Wanda shi ya ce shi menene zai kai shi haka, na ce saboda ban da shi ne. Muka zauna kuma ko bashi na ciwo zai iya biyan shi.
To can da yaka baku 2,000, a ni kuka haɗa kuna ci?
In ya ban 2,000, ga lokacin dawa na 1,400, sai mu auno kori uku ta kama ₦1,050. To zan iya safara ta da daddare mu ci, da safe in ɗuma musu su je makaranta, garin da ya rage da rana in sun dawo sai in dama musu kunu, in sa musu tsamiya su sha, shi kenan. Har ta kai shi babban sai ya riƙa haƙuri da makarantar, sai ya riƙa bin wasu yara, wasu mutane 'yan baban bola, in suka je suna ba shi 500. To banda ƴar 500 ɗin da yake samuwa ya yi cince cince, in ya zo nan bakin gida ya siyar su kama mashi 600. In mun so sai mu auno da, in ba a so ba sai mu auno gari mu kwaɗa mu ci mu yi haƙuri. A haka dai muka yi ta rayuwa. Wani bi ma sai kwanoyi na zan ɗauka su kwankwace su je su siyar kafin su tafi makarantar. In sun je makarantar sun ga mai rogo su siya rogon 200 su sa bakin su, su dawo da sauran canjin a sai gari a kwaɗa su ci. Duk a haka muke rayuwa. Ya kai ga lokacin ana mai magana abinci, ya ce ina mai magana abinci, ba mu da aiki sai abinci. Iya ko su makaranta ko kar su makaranta ba matsalar shi ba ne, shi yana da manyan yadda yanzu in ya ritaya sun isa su nema su ba su su ci. Mu ni kaunau sai dai su je su yi maula da ƙasa a ba su, ai dama ba karatun suke so su yi ba, sun fi son su zama 'yan iska ga gari. Na ci gaba da zaman iya ga haka dan ba a haka na haife su ba. Ya ce ya zaga. Ya kai fannin ya sau mana gawayi buhu uku, ya ce gashi nan mu riƙa saida, mu tabbata mun haɗa kuɗin gawayi ɗin nan mun aika a kawo mamu wani. Garin da ya kawo gawayin ba mu da ko ƙwandala, kuma ba mu da abin da za mu ci, wallahi tun da safe har yamma wallahi ba mu ci komai ba. Abin da ke taimako na mahaifina in ya tafi gida yana aiko mana da fura ko ta 500 ko ta ₦1,000. Duk da zai shiga garin nan sai ya zo mana da fura ya siyo mun ganye. A haka dai muke ta rayuwa, ba wanda ya sani. Babu sabulun shi, ba ruwan shi. Sannan ga ɗiya an zo an ƙara min da ita. Ita ɗiyar ga Wata ce ba sanin kashi ke ba, ba sanin fitsari ke ba, ba ta ma da bakin magana. Kuma yarinya in ta ji yunwa ba ta san ta gaya maka ba, iyakar ta in ta ji yunwa ta je ta ɗibi ganye ta kama ci. A hankali an san maganin da nake mata shi ya jaja yarinya har ta dawo cikin hayyacinta, amma abin da bata bari ba, bakin nan dai bai buɗu ba. Na biyu kuma ko kashi take ji a haka za ta yi shi. Ga yini sai ta ɓata wando huɗu. Ban taɓa jefar da wandon yarinyar nan ba ko da ba ni na haife ta ba. A haka nake karɓar shi in wanke ko da omo ko ban da omo. Wannan karɓar maganin na biyu, ba mu da kuɗin magani. Shi ba zai ba da ba. Babban yaro na ya ɗau keken shi ya saida 15,000. Ya ce a kai ma mai magani in ya yi haƙuri ya ƙara mana wani, daga baya in Allah ya kai mu za a bincika a bashi. Sai dai su je aiki, in ya samo dubu 1,000 ko da nake gidan mahaifina nake ciyar da su. Saboda babanmu ya kai fannin shi yana da iyalai, ni ma ga na zo na ƙara mishi a cikin gida.
A yanzu to ni kawo ki a garin Gusau tare da ita?
Abin da ya kawo ni Gusau tare da yarinya, na zo in gaya mishi da cewar mun zo gurin mutumin nan mun karɓi magani kuma mun ga sauƙin abin. Amma ka ji fannin yadda aka anshi kuɗin magani kuma ga yadda za a yi yanzu, ya kake so a yi? Banda haka nan ni na zo a matsayina na matarka, ni ya faru? Ni kake nihi wanda ni ga ni zaune baka taɓa ɗauka waya, in na kira ka baka ɗauka waya, sai dai mata wanda ban san su ba, ban san asalin su ba, mace sai ta kira ni ta faɗi sunan yaro na in ansa mata ni ce. Ta ce man to ta gaishe ni, in ce mata na ansa. Dan Allah daga ina? Ta ce man bani da tabbacin ta gaya min ko ita wace ce. Ko da na buɗe ɗaki na je na iske shi da buhun gawayin shi a cikin gida da kayan abinci a cikin mobile kala da kala da robobin ruwa, wanda ni sai dai iya su hau bishiya su ɓallo ice, komin ruwa komin zafi, haka nake tsaya cikin ruwan nan in dafa ma iyana abinci su ci ba tare da sun galabaita ko wani abu ba.
Ita wannan yarinya ina mahaifiyarta?
Mahaifiyarta tana Abuja. Ko jiya da abin ya faru sai da na sa lamba na kira ta, shi sajan ɗin da ya tsaya a yi magana da ya fahimta. Sai ya ce mata ya za a yi da yarinya tun da shi yanzu gashi ta mai magana, kin ga har ya mata duka. Ta ce ba abin da ya dame ta da ɗiya, ta bar mashi ɗiyar shi, in ba zai ɗauka ba ita ba ta san yadda za a yi da ɗiyar ba. Ni ma haɗa ƙaguwa ta ban bar mashi ɗiya, na ce mata ni na ba shi ɗiya, bai dai ɗaukar ɗiyar. An ba shi ita, ta yi ta kuka tana kiran mama. Aka roƙe ni na sake na dawo da ɗiyar, na taho da ita. Ga ta nan muna tare da ita.
A ke shekarar ku nawa kuna tare da shi?
Shekara ta 16.
Ko da aure ki kina a shekara nawa?
Ni ina yar shekara 15, don a gidan shi na san al'ada. Shi ya koya min yadda tabbacin ake al'ada.
To ko da auren da kun kai na soyayya ne ko kuma ya?
To, aure dai ba a ce mashi ba na rashin soyayya ba, don ga lokacin ina yarinya. Ƙanwata ma za a yi ma aure, ya zo wani nan abokin wasan mu ya mashi hanya, ya ce mishi ga wata yarinya nan ita ma ƙanwata za a yi ma aure, tun da kaga ɗan sanda ne kai ma kana buƙatar mata aure, ga ta. Ya ce to, suka zo dai aka shirya bikinta ba tare da ni ba. Daga baya sai gashi Allah ya kawo shi, yana zuwa ya ce shi ya shirya biki, a yi biki gaba ɗaya da nau da nashi da nata. Ya yo lefe ya zo ya biya sadaki. Aka zo aka ɗaura mana aure, ya bar ni gidansu. Daga baya bayan na samu sati 2 ya taho ya zo, dan tun zamanin Ma'azar Baɗi, tun zamanin Nuhu Ribadu, tun zamanin da mai aure kenan. Shi da karan kanshi sai da ya bada mota aka tafi wurin ɗaurin aure na. Mun zo mun samu sati da shi, ya shirya da ni da shi da iyalan shi, ya ce mu tafi mu gaishe su mu masu ban gajiya. Muna shiga ofis guda ya gaishe. Zamfara wannan fa? Ya ce a'a, ƙanwata ce. Ce ƙanwata ya ce mu ban da renin wayo ba amaryar da muka je ɗaurin aure ba ce. Ya ce to dan Allah wannan dai bata kamace ta da a ce mata mata aure ba, ka dai sa ta makaranta. Ya ce insha Allahu makaranta zai sa ta, ba zaman aure za ta ba. Dan ga lokacin ko yaran bariki ko wasan ƙasa da su muke, sai in ya dawo aiki sannan ya tabbatar da zai san ruwan wanka na ko wani abu na. Haka muka yi ta rayuwa da shi har matar shi tana ganin laifin shi. A dai haka muka yi rayuwa, ita ke abinci ta bamu, in na yi ba zai yi ba, Ban iya dafa abinci mai daɗi ba wanda zan yi wanda kowa zai ci, haka za a bar shi a cikin gida. An muka kai wannan lokacin da har na samu ɗiya, har ɗana na farko ma maman mu ta ba shi nono ya sha. Don a lokacin ban san yadda zan yi in ba ɗa nono ba.
Zuwa wace shekara kun fara samun matsala da shi irin wannan?
Ni gaskiya tun da na auri wannan mutumin, har ga Allah ban taɓa kwana ɗaya ba wanda yau za a ce na ji daɗin shi. Ban taɓa sati 2 ba. Ban taɓa cikakken sati 2 ko da na zauna da iyalin shi ban yi rayuwa ta ƙwarai ba. Ko na yi abinci dai ba zai yi ba, bai zai daɗi ba, kuma laifi na ake gani. Ya kama ya buga ya san yadda yake yi. Muka kai fannin da har na zauna na haifi ɗa. Har na gama na ƙara haihuwar na biyu. Har na gama na ƙara haihuwar na uku, a haka dai muke ta rayuwa da su cikin gidan nan, ba rayuwa mai daɗi ba. Ko da na tafi na bar masu ɗiya, ya anshe ɗiyan shi ya kawo masu, suka ce ba su iya ansa ɗiyan a mai da su. Dan ga ɗiyan a bariki da aka bar su, dan a ya ɓace a ce su suka ɗauka. A kama su a daka, in na zo na aika na ce ɗa ya zo ina kira, ta ce bai zuwa. To ni ban taɓa rayuwa da su ba mai daɗi.
A yanzu bayan ya sake ki, ko in ce yanzu ya bayyana ya sake ki ko kuma ya?
To, jiya muna nan dai wurin faɗan da ana yi tsakanin mu da shi, yake cewa shi ya rabu da ni, bai san meye na zo wurin shi ba. To ni tun can asali ban san ya rabu da ni ba, amma jiya tabbacin ya furta bakin shi, da kanshi ya ce ya rabu da ni.
Yanzu ya bayyana ni?
Ya bayyana da bakin shi ya ce rabuwa ya da ni.
Dama ya taɓa sakin ki ko dai?
Bai taɓa saki na ba.
A yanzu a ‘ya'yanki wani hali suke ciki?
Ni yanzu yarana suna gidan mahaifina. Can muke zaune tare da su. Ko ɗazu ma na kira shi babban, mun yi waya da shi, ya ce umma aka, na ce ka ce, ce umma me ya kai ki? Na ce ai ya kamata a je a yi mai jawabi tunda shi bai kira ba kuma bai zuwa ba, kuma mu mu je mu yi mai bayani ba. Ya ce to umma yanzu gashi abin da ya faru kenan. Na ce
Yanzu gashi kin zo wannan ofis, me kika so a maki takamamme?
Ni yanzu takamaiman abin da nake so, a jawo man haƙƙina wanda yake shi ne tsakanin ni da shi. A jawo man haƙƙina, a jawo man haƙƙin yarana.
Ita wannan yarinyar fa?
Ita wannan yarinyar ina roƙon duk wanda Allah ya ba dama ya taimaka mata da magani. Ni tun da ba za su karɓa ba, ni ina iya riƙa. Allah kaɗai ya san wanda za ka mora. Ban taɓa haihuwar mace ba, duk ɗiyana maza ne. Amma ni ina iya riƙe ta, duk da su ba za su iya ba. An ba mahaifiyar shi ta ƙi ansa. An ba baban shi da ya haife shi, matar baban shi ta ce sai dai ya rabu da ita. Ita kuma uwarta ta ce ba ta buƙata. Shi ma jiya ya nemo yarinyar ya ce a tahi a miƙa min ita. In nemi wanda ya ban ita, kuma ba wanda ya ban ita illa shi ya kawo min ita.
Yanzu ita wani hali yarinyar take ciki?
Halin da take ciki taɓin ƙwaƙwalwa ne. Da dai suka ce iska, to na kai ta gurin doka na tsada, ya ce min matsalar ruwan mahaifa. Na sake na kawo ta nan Gusau, su ma sun ce min ruwan mahaifa ne. Amma in ina iya har Kano ana ba da maganin shi. To ban dai taɓa gwada na asibiti ba, amma ina karɓar na gargajiya wanda har ya zanto in kai magana ta ce maka i, ko kuma in an buge ta ta nuna inda aka buge ta. Ga haka dai muke rayuwa da ita.
Yanzu akwai wani sauƙi da kin ka samu bisa ga da kike da ita a da?
Ba ƙarami ba.
Da ya take?
Da in ta tafi bata san ta dawo ba. Ga lokacin da aka kawo ta, ta taɓa tafiya, ƙarshen da ta ɓace har sai da ta kwana ta yini. Can cikin duwatsu aka gano ta. Sannan kuma daga wannan na ji abin ya ban tsoro, na sake ɗaukar ta na mai da ita garinmu can wurin iyayena. Can ma ɗin da ta ɓace ba a taɓa gano ta sai cikin maƙabarta. To yanzu ba ta wannan tafiya. Duk yawon ta iyakarta cikin gida.
Yanzu tana gane ki kuma tana son zama da ke ko kuma ya?
Eh to tunda na kai ma uwarta ita su gana, na ce mata halin rayuwa ba wanda ke da tabbacin girma tare da wani, kowa ya san kowa. Na kai mata ita na ce mata ga ta kwana 3 gare ki, in zan wuce zan maki magana. Diya na tashi tahowa ta ta kuka ba ta zama. Ta ce mata tunda ba ta zama ba yadda za ta yi ta riƙe diya, in anshe ta kawai in tafi da ita. To iya abin da muka yi da ita kenan. Kuma ko da zan hau mota da daddare sai da na zo na ce na kira ta na ce ga ni nan zan wuce.
Motar dare zan bi. Ta ce ba matsala, ina ɗiyar? Na ce mata ga ta. Suka tsaya dai da ita da yarinyar suka gama wasan su, za ta wuce ta ce mata bai bai. Bata nuna tana son bin ta ba ko wani abu, ita kuma bata nuna man ma son iya take ko ta karɓe ta ba wannan.
Ita tana 'yar shekara nawa aka kawo miki ita?
Duka yanzu dai shekara ta 2 kenan a hannuna.
To ita yarinyar ta kai shekara nawa?
Ni yanzu dai ina ganin ta ne ga ta nan za ta kai 6. Ban sani ba dan ban san lokacin da aka haife ta.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mastajin yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan baiwar Allah ta kawo koke a ofishinku akan cutarwa da take zargin cewa mijinta, wanda jami'in tsaro ma ne, a yake mata kusan shekaru, wanda har ta kai ga cewa a kusan duka ya shiga tsakani, kuma ya bar ta da ɗiyanta duka ƙwara uku, har da wata wadda ba ‘yarta ba ce kuma ‘ya mace, kuma wadda yarinyar ma tana da lalura ta musamman. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an taimaka an yi abin da ya dace?
To, kusan abin da na gani dai akwai tauyuwa, akwai kuma rashin jin daɗi da rashin kwanciyar hankali tattare ga ita wannan mata, musamman ma bisa ga ita wagga ƙaramar yarinyar da anka zo wadda ba ta ma da cikakken hankali, wadda komi iya yi ta kai. Tana iya kashi nan tsaye kuma tana iya tsari nan tsaye, kuma hankalinta ma ragagge ne, kuma ba ita haihe ta ba, amma ta jure ta riƙe, kuma tana cikin uƙuba ta zaman auren ma shi kai ne kan cokan. Akwai tashin hankali ga mutumin da mata ta za ta baro gari ta zo inda yake ya kasa sauraron ta, kuma har ya haɗa mata da duka. Wannan ne ina ganin akwai rashin tunani cikin wannan al'amari. Kuma insha Allahu daga yanzu za mu ɗauki matakin da ya dace daidai da doka ko kuma tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Na farko dai an ce jami'in tsaro ne, musamman ma'aikacin MOPOL ma. Na biyu, tana magana cewa ya ce ya sake ta, amma bata san ya sake ta ba, bata kuma san sadda ya sake ta ba. Na uku, tana magana cewa ta zo inda suka yi zama ta isko shi da wata mata, har akan matar sun yi kokuwa ya bata kashi. So ɗayan biyu ne. Idan aka ce ma'aikaci ne, musamman nan jihar Zamfara dai, mukan ɗauki waya mu kira shi kai tsaye. Mahi yawancinsu sukan zo a guje mu zauna mu yi abin da ya kamata kuma cikin lokaci. Wasu kuma sukan ƙi. Idan suka ƙi, za mu bi tsarin da daidai shine bin tsarin doka, wadda mukan rubuta mu yi transfer zuwa ma'aikatarsu, mu tura abun zuwa ma'aikatarsu tare da jami'anmu, a je a yi abun nan kai tsaye. Kuma jami'anmu na jihar Zamfara, shugabanninsu mutane ne masu kirki, masu jin maganarmu, masu ba mu kula, masu saurara muna, wanda yake duk ma'aikacinsu in ya ba daidai ba sukan ɗauki matakin da ya dace. Yin haka yana ba mu sha'awa. Kuma insha Allah za mu taimake ta, za mu taimake shi, saboda taimakon wuri biyu ne, za mu kuma taimaki familin shi. Dama hakkin ya rataya mu kanmu wuri uku gabaki ɗaya. Family ne su ne ɗaya ne kenan. Mata ta shi kai ne. Duk mutumin da ya saki layi ka jawo shi ka aza shi ga layi, ka taimake shi. Duk mutumin da aka cutarwa ka hana a cutar da shi, ka taimake shi. Su yaran ma da za su shiga wata rayuwa mara kyau, an taimake su. Saboda da aka yi wasa za a yi uku babu. Babu ita matar, babu yaron, babu shi, babu ki babu ni kenan. Don duk wanda ya ci amana an ka ce akwai hakkin da za a tambayi lahira, ai kaga ya kashe kai ne. Duk wanda an ka cutar ya faɗa wani hali na halaka, kaga ita matar ba a taimake ta ba, to balle su yaran. Insha Allahu daga yanzu za mu ɗauki matakin da ya dace na tuntuɓa ta kai tsaye. Idan muka samu akasin haka, za mu tuntuɓi ma'aikata ta kai tsaye, kuma za mu zama da su, kuma za mu tabbatar da wannan matsala ta kai ƙarshe in Allah ya yarda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba wayar mu 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga haɗin kan da jami'ai suke sa bamu a jihar Zamfara da kuma mutanen ƙasashen duniya suke bamu, da mutanen da ke farin ciki da ayyukanmu suna turawa wannan ofis namu. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV.
Faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.